بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Na'am, to muna cikin Suratu Yasin. Mun kwana jiya inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake kira da kuma bayani akan cewar wajibi ne waɗanda suke ƙaryata ranar tashin alkiyama su yadda ranar tashin alkiyama abu ne wanda yake mai yiwuwa, kuma duka abin da mutane suka gani suna aiwatarwa a doron ƙasa, da Allah ya ga dama wannan abin ba zai yiwu ba. In Allah ma ya ga dama zai iya shafe su a doron ƙasa, shafewa ta gabaki ɗaya, ya zama babu su, ko ko canja halittar su daga wani abu zuwa wani abu wanda yake na daban. Shine Allah ce, walau nasha'u, da mun ga dama, ladamasna ala a'yunihim, da mun shafe idandunan su, mu makantar da su, ba za su iya gani ba, gani na zahiri din. Fastabaqu sirat, su nemi ainihin wato hanya su rasa aini, fa anna yubsirun, Allah ce ta ina ne za su gani aini wato. Haka nan aini kuma wani aini malaman suka ce ma'ana da ya ce walau nasha'u, da walau nasha, da mun ga dama, ladamasna ala a'yunihim, da mun shafa idandunan su duk gaba ɗayan duniyan ma. Fastabaqu sirat, su nemi hanya na tafarkin gaskiya, fa anna yubsirun, ba za su iya ganin gaskiyar ba. Amma mu ne ya zamanto aini muka haskaka musu har suka ga gaskiya. Da ba dan wannan ba, fa mastata'u mudiyan, ba za su iya samun damar komawa gida ba. Sannan kuma aini watan wala yarji'un, ma'ana ba za su iya zarcewa ba ko ba su iya komawa da baya. Don haka aini ba gaba babu baya, da mun ga dama sai mu makantar da su. To bayan wannan sai Allah Maɗaukakin Sarki ke gwada mana aini waton cewar wasu alamu dai da suke tabbatar da cewar tabbas ainihin waton akwai alamar tashin alkiyama. Wannan gidan da muke zaune ba shine tabbataccen gidan zamanmu ba, ma'ana gidan duniya. Sabida me? Caccanjawar yanayi yake gwada rashin tabbatuwar abu. Idan da abu tabbatacce ne, to ya kamata ya tsaya a kan wani abu guda ɗaya wanda babu canji, haka zai dinga tafiya. To tun daga ainihin mu ɗin da Allah ya halitta, 'yan adam da muke rayuwa a doron ƙasa, da kuma aljanu da tsuntsaye da ƙwarika da dabbobi da bishiyoyi, duka caccanjawar halayenmu suna gwada dole sai mun faru mun ƙare. Wannan yana gwada kenan akwai ranar ƙarewar duniyar ma gabaki ɗaya.
Shine Allah ce wa man nu'ammirhu, lallai duk wanda muka raya shi rayuwa mai tsawo ainihi watan a nan duniya, nunakkishu fil khalq, za mu tawaye shi a cikin halitta. Sai dai idan ba mu baka ainihi watan tsawon ran ba. Idan mun baka tsawon rai a wannan duniya ainihi, to sai mun tawaye ka. Ma'ana za a ga daman tun farko za a kama a zo a zanin goyo, ba ka da ainihin wani kuzari, ba ka da kwari, sai yanda aka yi da kai, har ka fara ɗan iya waiwaye, har ka fara zama, har rarrafe, har dabo, har fara cin abinci, har ainihin fara tafiya, har ta fara gano mutane, har ƙoƙarin a saka kama a makaranta, ko ka shiga sana'a, har kai kaza, kai kaza, har ka zama saurayi, ka zama gwarzo, kana jin kai ainihi wato ka isa. Muna nan muna tafa kuma sai mu zo mu kuma dawo da kai wannan kaskancin, ma'ana sai mu fara mai da kai kuma mara ƙarfi, mu dinka rage ƙarfinka, ana rage ƙarfinka, har sai ka samu wani lokacin abin da zai taimaka ma tafiya. Wataƙil ma sai an ɗauke ka, wataƙil ma tafiyar ta gagare ka, ka zo ka zauna. In dai ka daɗe a ƙarƙashin a duniya, to sai ka ga ainihi watan wannan rayuwa ta zo ta tarar da kai ainihi watan bayan ka yi rayuwa wacce take ainihi ta ƙarfi. Shi yasa a wani wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa Allahu allazi khalaqakum min dha'fin. Allah fa shine ubangijin da ya halitta ku daga rauni, thumma ja'ala min ba'di dha'fi quwwatan, sannan bayan wannan raunin ya sa muku ƙarfi, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, sannan kuma bayan ƙarfin ya sanya muku rauni da kuma ainihin watan furfura. Ya khaliqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama, wa huwa alimul qadir, Allah mai iko ne, masani ne shi, ko mai iko ne ainihi wata akan komai. Sannan Allah a wani wurin ke gwada mana cewar ba duka ba ne kuma, amma za su yi doguwar rayuwa har mu canja su su koma ɗin da baya. Shi yasa sai ce wa minkum man yuraddu ila ardhil umr, cikin ku akwai wanda muke mai da shi cikin rayuwa makaskanciya, likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a, domin a wayi gari ya zamanto ya kasa sani bayan da ya sani, ya zo komai ma ya rasa. Wani sai ga in tsufa ya tafi ya tsufa, sai ɗansa ko jikansa ko abokinsa ko wani nasa ya zo ya gaishe da shi, a ce salamu alaikum baba, kana lafiya? Ya ce yau sannu da zuwa ɗana, kai kuma daga ina kake? Ce baba ni ne fa na to wani, ai na gane ka, ina wancan, ina kaza, ana zuba kuna ko magana, sai ce yanzu ka zo ne, wane ne kai? Ya manta wannan aini wato al'amarin, kullum sai an ma sabuwar tilawa, duk abin da gaba ɗaya sani ya manta shi. To wannan shi ke gwada ashe duniya ba matabbaci ba ce. Sai idan aka ce za a tabbata, za a kai inda mutum a ce kar a kashe mutane a barsu, to a haka ma gaba ɗaya su sun zama matattu alhalin suna raye. Ashe kenan ina ne matabbaci? Lahira. Domin ita a ranar lahira duk wanda ainihi yake saurayinsa za a tashi ɗan shekara 33, kuma haka mutum zai zauna idan zai shekara miliyan 33, babu abin da zai canja a jikinsa, yana nan a saurayinsa iya inda yake, dan gida ne na tabbata, babu ranar da ainihi watan zai kare. To amma shi ne Allah ya ce ainihi watan wannan muna sa muku alama ne ainihi cewa na duniyar za ta kare. Shi yasa Allah ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka raya shi a duniya yayi tsawon rayuwa, nunakkisu fil khalq, za mu tawaye a cikin halittarsa. Afala yaqilun, shin ba su da hankali ne? Afala yaqilun, ba su hankalta su gane cewar ba matabbaci ba ne, wannan izo ya wuce, wannan izo ya wuce, transit ne kawai, waje ne na wucewa. Duk mutumin da aka wayi gari misali ya tashi zai yi tafiya daga nan zai tafi kamar Saudiya, ya hau jirgin sama, sai ya hau jirgin da yake zai tafi ainihin Misira, sannan ya tafi Saudiya, ko ya hau jirgi wanda yake zai biya da shi ta Turkiya, ko zai biya da shi ta ainihin Qatar, ko zai biya ta ina ne, duk jirgin da ka hau dai, kana zuwa wannan transit din, kana sauka a Ethiopia sai ka ce alhamdulillah, ai mun zo masauki. Ka sauke kayan ka yi me za ka yi a wurin? Babu abin da za ka yi, kai ka san da sauran tafiya. In wani ce maka alhamdulillah ai an gama tafiya, nan ne matabbaci, za ta kai ina, ba nan muka zo tafiya ba. To haka duniya take. Duniya kawai transit ce.
Mun zo ne aini daga alimin zarra, mun fito aini duniya, domin nan wata makaranta ce, wuri ne, ma'aikata ce, ma'ana makaranta ce inda za mu yi karatu ne, sai kuma a ba mu jarrabawa. Idan an ba mu jarrabawa, in mun zana, sakamakon jarrabawa kuma sai gobe kiyama za a gan shi. Sai da haka mai kayi da kyau ko baka yi da kyau ba. Sai da haka shine nan ainihi waton gida ne na aiki, amma sakamakon a lahira za a gani. Shi sa Imamu Ali ko kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yake cewa: "Al yawmu amalan bila hisab, wal gadd al hisab bila amal." Yace yau inda muke gidan duniya aiki ne babu hisabi, ba za a gani ba. Ba ina ladan azumin mu, ina ladan ainihin sallan mu, ina ladan zakka, ina ladan hajji, ina ladan kaza, duk ba za a gani ba. Kafiri da ya kafirci, me ya raba ku a nan duniya? Wata kilma ya fi ka gida mai kyau, ya fi ka mota mai kyau, ya fi ka komai mai kyau. To sai zama nan ne sakamakon yana can gobe kiyama. Yace don haka nan aikin ake babu sakamako, amma sakamakon shi kuma ga baki ɗaya gobe kiyama sakamakon ne babu aiki. Duk wanda ya je da aikin banza, in yi ce a dawo zai gyara, ba zai gyara ba. Kamar an fito da sakamakon jarrabawa ne a kowace irin makaranta ne, sai da aka kafe ka ce ga ta ma da taimaka min, don Allah ba ni takarduna zan je in gyara, ashe ban san nan ba haka ya kamata in rubuta ba. Wannan aini ta baya ta rago, babu wanda zai saurare ka ya ce a miƙa maka takardar aini waton ka gyara. To da haka Allah ce afala aini waton afala ya'qilun, sun ba za su hankalta ba. Sai Allah kuma ya koma ke mai da martani zuwa ga ainihi waton kafirai waɗanda suke cewa ai duk wannan alkur'anin ma waƙa ce kawai, ba wani abu ne. Ko kafiran yanzu haka suke, in sun ji alkur'ani ce kai wannan music din naku wani yana fa da daɗi wallahi, dan dai babu kiɗa ne, amma kan music din na akwai daɗi, waƙan na akwai ta yi daɗi ba, sai da suna jin kamar waƙa ne. Amma alkur'ani ba waƙa ba ne aini. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki aini wato yake cewa wa ma allamnahu shi'r, ba mu sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waƙa ba, ba mu koya masa waƙa ba, ba waƙa yake yi ba, shi ba ainihin watan mawaki ba ne yadda kuke ɗauka. Wa ma yanbaghi la, bai dace gare shi ba ma a ce shi mawaki ne, domin ita waƙa ita kaɗai ba sana'a ba ce. Waƙa dole sai an haɗa ta da wani abu take zama aini waton abin wanda yake na aini waton sana'a. Don haka shi sa ce to wa ma allamnahu shi'ra, mu ba mu sanar da shi waƙa ba. Wannan a suratul Shu'ara mun wuce zancen waƙa, ba za mu kuma zuwa mu maimaita ba. Amma dai khulasal magana akan ainihin waton waƙa shine ainihin waton waƙa wani tsari ne na magana da ake tsara shi da kafiya da abubuwa ibada waɗansu ma'anoni masu kyau ko marasa kyau, ko a yabo ko a zambo, ko a faɗi gaskiya ko a faɗi ƙarya. Don haka ainihi waton sai dai ƙaryar ita tafi yawa a waƙa ainihi waton. Saboda haka shi sa annabi ba mawaƙi ba ne, domin babu ƙarya ko yaudara ko zuga abu ko a kai shi inda bai kai ba ko kuma inda ya kai a tawaye shi. Shi sa bai zama ainihi watan waƙa ba za ta dace da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba. Duk da yaka iya hakaito waƙa, amma duka an ce ya ce ya hakaito ta, sai kaga sai dai izo da ita bai karasa ba, ko kuma ba nufinsa wannan waƙa ba, ya faɗa ne dan ƙarashin magana, sai a ga ainihin watan wannan abin kamar ya dace ainihin watan da waƙa. To amma mafi magana ta wacce take ainihi wato ta gaskiya akan waƙa, abin da Imamu Shafi'i ya faɗi ainihi wato Allah ya masa rahama, ya ce ita waƙa zance ne kamar sauran zance, wa'in ma dai ai daidai, wa'in ma ai shirme, shikenan kawai. Kai waƙa wacce take aini, duk wannan waƙa fa muke zance ba da kiɗa ba, waƙa da kiɗa da jita da sarewa da me, muhallin su yana nan a inda yake ainihi watan maganganu yana nan, malamai sun riga sun yi, ba wannan ba ne muhallin. Amma nan abin da ake so kawai, ana so a tabbatar manzon Allah ba mawaki ba ne ainihi watan, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai dace zama mawaki ba. Abin da muke koya masa ba waƙa ba ne. Me muke koya masa? In huwa illa zikr. Shi ba komai ba ne abin da muke koya masa alkur'anin nan ainihi watan face zikiri ne, ambato ne na Allah, wa qur'anun, da kuma wani abin karatu wanda yake mubinun, mai bayyana al'amura daki-daki, wanda duk wanda ya karanta alkur'ani kaga bai fahimci me yake faɗa ba, ko kaji ya ce ya kasa ganewa, To Allah bai nufe shi ainihi waton da dacewa ba, kuma matacciyar zuciya ce da shi. Shi sa Allah maɗaukin sarki ce ba wani abu ba ne muke sanar da shi face Alƙur'ani. Alƙur'anin nan da muke sanar da shi, dan menene muka bashi Alƙur'anin nan? Liyunzira man kana hayyan, dan ya zama ya gargaɗi wanda yake ainihin raye, wanda yake raye ne. Wa hiqqal qawlu alal kafirin, kuma aini watan faɗi abin da muka kaddara kuma na asara ga wasu su kasa gane shi, aini ya zamanto faɗi ya tabbata a gare su, kafirai sun saggato ta sanadiyar Alƙur'ani. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Alƙur'an hujjatul laka aw alayka, Alƙur'ani hujja ce a gare ka da zaka samu ka ɗare ainihi watan burakar da za ta kai ka cikin aljanna. Hakanan Alƙur'ani kuma hujja ce da za ka hau godiyar da za ta gara da kai cikin wuta. Wannan kai ya rage wa ainihin waton me za ka yi. Ma'ana in ka karanta Alkur'ani ka bi shi kai aiki da shi, ya zama ya amfane ka duniya da lahira. Ka karanta Alkur'ani ko ka saurari Alkur'ani ka ƙi yin aiki da shi, ka ƙaurace masa, kai masa tawaye, shi kuma ga sakamakonka a gobe ainihi watan kiyama. Don haka shi sa Allah ce li yunzira man kana hayyan, dan ya zama aini ya gargaɗi wanda ike rayayye. Ma'ana wannan fuska biyu, Alƙur'ani wa'azi ne da ake wa rayu, ba matattu ake zuwa yi ba, makabarta za a je a karanta Alƙur'ani ba, a ana karanta shi ne cikin ainihin watan rayayyu. Sannan Alƙur'ani ainihin watan wa'azinsa na waɗanda suke da rai ne. Wannan ainihin janibi da yake da fuska ta biyu kuma, Alƙur'ani wa'azi ne ga masu rayayyar zuciya, wanda zuciyarsu take matacciya ce, wannan ko an karanta musu Alƙur'ani ba sa gane komai, don haka ma za su gane me amfaninsa ba. Don haka shi sa Allah ce li yunzira man kana hayyan, domin ya zamanto aini ya gargaɗi wanda yake rayayye, mai rayayyar zuciya, kuma wanda yake da rai a doron ƙasa. Wa hiqqal qawlu alal kafirin, kuma aini watan faɗi na azaba ya tabbata akan kafirai waɗanda ya zamanto su Allah bai haskaka zuciyarsu ba, ya zaman cewa sun gano gaskiya ba su yi aiki da Alkur'ani ba. Bayan wannan Allah subhanahu wata'ala sai kuma zuwa kuma yake buga mana misali, yake jiran hankalinmu zuwa cewar ya fayi mana ni'imomi manya. Ni'imomin nan ma da ya mana ya isa ya sa mu tsaya mu bautata masa shi shi kadai, mu gode masa. Shine Allah ce awalam yarau, shin ba sa duba ba su yi gani ba ne? Ma'ana anna khalaqna lakum mimma amilat aydina an'aman, haƙiƙa ainihi wato mu mun halitta musu daga abin da hannunmu ta aikata na dabbobi na ni'ima. Ba su ba dabbobin da muka ba su ainihi watan na ni'ima ba, fahum laha malikun, kuma su suke mallakarta. Dabbobin nan fa ba tsohoyinsu ba ne, ko da rago aka baka ɗaiɗai ne katin da zai iya bugawa da rago idan ya riƙa, ballantana ai zancen sa, ballantana ai zancen jaki, ballantana a kai kan doki, ballantana a kai kan raƙumi. Amma ba mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sahale mana su, ya hore mana su, muke amfani da su ainihi watan ta hanyoyi ainihi watan da dama, kuma in mallaka mana su. Mutum ɗaya sai mallaki doki 100, ya mallaki doki 1000, ya mallaki raƙumi 100, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza. Duk waɗannan abubuwan ba mu gansu ba ne. Ai Allah ne ya hore mana wannan, horewa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wa zallalna lahum, muka hore su gare su ainihi watan, famin hayar kubun, daga gare ta ne suke hawa ainihi watan, mumin haya akulun, daga gare ta ne kuma suke ci. Ma'ana dabbobin nan su hau raƙumi, su ci raƙumi, su ɗora raƙumi kaya, sannan su Hausa su ci sa, su ɗora wa ainihi watan sa kaya, su hau jaki su ɗora masa kaya, shi wannan ba a ci. Sadaka ba sa ganin waɗannan abubuwan da muka hore musu. Haka nan kuma rago da akuya da tinkiya da waye, su kuma su ma duk idan ainihi watan sun ci sun amfana ainihi watan da wannan. Shi sa Allah ce idan manzo Allah ya koya mana cewar idan mun hau abin hawa mun daidaita mi wannan addu'a, mu ce subhanallazi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Ma'ana da mun hau kan abin hawa mun daidaita, mu ce subhanallazi sakhkhara lana hadha, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya hore mana wannan abin da muke hawa din. Wa ma kunna lahu muqrinin, mu ba tsaran sa ba ne, kai ba tsaran sa ba ne, kai ba tsaran doki ba ne, kai ba tsaran raƙumi ba ne, ya fi ƙarfinka. Kai ka san idan ƙarfi za a gwada ya fi ƙarfinka, amma aini Allah ya hore ma. Saboda haka Allah ce mu faɗi wannan, wa inna ila rabbina lamunqalibun, hakika mu zuwa ga ubangijin masu komawa ne, mana masu komawa ne gobe kiyama. Mun gode ma da kai wannan ni'imar ka ɗora mu a kai, sannan ka zo da sauran aini watan addu'o'i. To Allah ce wa zallalna halakum, mu muka hore su gare su wa'annan aini watan dabbobin. Wa ainiwa famin harukuhum, daga cikin su ne suke samun abin hawan su, wa min ya'kulun, daga ciki ne kuma suke samu su ci. To yanzu ga ma abubuwan hawan nan Allah ya karo mana, ya ba mutum ya keke, ya ba mu mota, ya ba mu babur, ya ba mu jirgin sama, ya ba mu rocket, ya ba mu jirgin ƙasa, ya ba mu jirgin ruwa. Duk waɗannan idan ka duba keke wannan idan birkinsa ya ƙwace ya za ku kare da shi? Birkin keke in ya ƙwace sai ya kai ka inda ba ka tsammani, sai ya shigar da kai inda za ka hallaka ko ka hallaka wani. Kai shi sa ko keken ka hau sai kai wannan addu'a, ko babur ka hau aini sai kai wannan addu'a, in mota ka hau kai wannan addu'a, ballantana uwa uba ka hau jirgin sama cancan an raba ka da ƙasa, tsakaninka da ƙasa aini mafi akalla in tafiya ce gajeriya ka rabu da ƙasa mita 12,000. Me kake tsammani? Ballantana ce ka rabu da ƙasa mita 30,000 da 'yan ɗoriya ko 40,000 tsakaninka da ƙasa. To kai ka san kana kan la haula wala quwwata illa billah. To Allah ne duk ya hora wannan jirgin saman da komai, duka wani ba technology ba ne, horewa Allah ne. Yau Allah ya ga dama in ya warware tasirin da komai nasa gaba ɗayan sai dai ka gansu a watse, tashin ma babu wanda ayi watan da yi a cikin su. Allah ya ce to ni ne ne muku wannan neman. Wala hum fiha manafi, kai kuna da amfani masu yawa a cikin waɗannan dabbobi, ta fuskar fatunsu, ta fuskar ƙashushuwansu, ta fuskar ainihin watan gashinsu, ta abubuwa da yawa, ta fuskar kashinsu ma da suka yi, ku ɗiba ku yi taki kuma abincinku ya fito ainihi watan ta kan wannan abu. Shi ma duk ba amfani ba ne gare ku muka sama muku. Sa'annan ainihi waton ta fuskar cewar ainihi watan wa'annan dabbobin kwalliya ma, ya ake kwalliya da dawaki, ya ake yi da raƙuma a hausu, duka wa'annan aini ba wani amfani ba ne wanda yake gare ku. Wa masharib, da abubuwan sha a jikinsu, ga nono mun ajiye musu ku sha, in raƙumi ne ga nonon ga fitsarin ku haɗa ku sha, kuma i zama waraka gare ku, ya zama aini watan magani a gare ku. Wannan duka ashe wannan abin da muka yi muku bai kamata ku duba ku ga waye muku ba. Afala tashkuru, afala yashkurun, shin ba za su gode wa Allah ba? Ba za mu gode wa Allah bisa wannan ni'imar ba? Me godiyar? Me yanda Allah ya ce da rayuwar mu shine gode wa Allah subhanahu wataala. Ma'ana duk nan Allah yana tuna mana menene kenan kishiyar godiya, shine izamanto aini watan mun ainihin gode wa wani Allah, mun mai da wannan ni'imar da aka yi zuwa ga wani Allah, ko mu ce neta ce ko ɗabi'a ne ko haka abin yake. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a wani hadisi kudusi yake cewa Allah ya ce tsakanina da ɗan adam akwai labari. Yace in yi halitta a bauta wani, kuma in yi ni'ima a gode wani na, wannan tsakani akwai labari. Ma'ana aini waton Allah baya son butulu waɗanda ba su da godiya, waɗanda za ka yi musu alkhairi su miya sharri. To Allah baya son a yi masa butulci, kuma baya karɓar butulci, kuma baya son butulu. Sai da haka ma'ana ko mutane, Allah baya son wanda baya gode mutane. Shi sa ya zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yashkurun nasa la yashkurun laha, wanda duk baya gode wa mutane baya gode wa Allah. Wanda za a yi ma alkhairi ya kasa gani, to wannan ba mutumin arziki ba ne, baya gode wa ainihi watan Allah. Ko ya ce yana gode wa Allah, rabu da shi. Shi sa duk inda aka ce an yi wani gungu za a yi butulci, kar a same ka wallahi a wurin.
Duk sanda aka shi sa kake ganin duk abin da kaga Allah ba ya son sa butulci ne, ba ya son shirka butulci ne, baya son a saba wa iyaye butulci ne, baya son a zakke a je a ɗebi kuɗin wani na haramun kai sata butulci ne. Dan Allah ya baka hanyar nema, dan me za ka ɗauki wani aini ka cutar da wani, ka karya wani? To duka wani abu da ka sani kaga Allah ya ce baya son sa, zaka ga yana da alaka da butulci. Da haka butulci ba abin arziki ba ne, butulci ba abin kwalliya ba ne, butulci ba abin mutum ya ɗauke shi cewar ai shi ya burge ba ne. Butuli bai burge kowa, bai burge kansa ba. Burgewa godewa Allah, burgewa godewa ɗan adam. In yi ma abin kirki ka gode masa, wannan shine ainihi alkhairi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba mai sada zumunci ba ne. Aka ce wa ya Rasulullah? Ce wanda sai an sada zumunci yake sadawa. Sai yan uwanka sun ziyarce ka, ka ziyarce su, ko sai sun maka abu za ka yi musu, wannan kai ba mai sada zumunci ba ne. Yace mai sada zumunci wanda za a yanke mar ya zama shi ya sada zumunci, a yi matsiya'i alheri, wannan shi ne sada zumunci. Kaga kenan ma aini wato ramuwa duk da ta halatta, ita kanta ganin ta ake yi, kakka je ka zama ainihin butulu, sai ya zama ita kanta ramuwar ainihi watan ba a gamsu da ita ba. Don haka ainihi waton ma'ana Allah ce afala yashkurun, shin ba za ku gode mun ba ne? Ya zan muku wannan ni'imar ku je kuna bauta wani na? Ya zan muku wannan ni'imar ku bar tsari na ku kama tsarin wani na?
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم، إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Na'am, to sai Allah Maɗaukakin sarki dai ya ɗora, ya ce wattakhadhu, haka nan kuma bayan wannan duk da haka su mushrikan nan waɗanda suke inkarin ainihin watan ni'imomin Allah subhanahu wata'ala ya kai matsayin da sun riki min dunillah, abebaɗan da ba Allah ba, alihatan, cewar abebaɗan bauta aini watan la'allahum yunsarun, wai ko sa taimaka musu, ko sa samu a taimake su. Sun bar Allah mai taimako, mai rahama, mai jin kai, sun kama bautar waɗansu abubuwa waɗanda ba za su iya komai ba, babu yanda za a su iya aini watan taimaka musu. Da haka Allah ce la yastati'una nasrahum, ba su da ikon da za su iya taimaka musu duniya da lahira, babu. Duk wani abin da za ka yi na shirka da tsafi da bautar gumaka da menene, in buƙatar ka ta biya dai Allah ne ya biya. Amma su gumakan ko abin tsafin ba za su iya ba, sai dai mai Allah ya ajiye akwai ainihi wato istidraji, ma'ana yi ainihin biya ma buƙatar ka, ni kuma in kama ka abu gobe kiyama. Wannan ainihi ake kira istidraji. Kuma in Allah ya ga dama akwai istihana, ya wulaƙanta ka, kai tsafin, kai kafircin, kuma ya ƙi biya ma buƙata. Kamar inda a wata jiha, ba za mu so mu bar jihar ba, amma dai wannan magana ta fita har a cikin Voice of America a wani shekarun baya. Wani aka zo yarsa ta kai ƙararsa cewar ina lalata da ita, yar da ya haifa a cikinsa. Aka kamo shi, lafiya, don me za ka dinka lalata da yarka da ka haifa a cikinka? Ice wallahi ba ita bace ta farko, yayarta ma da ta gabata na aure da ita ma haka nake lalata da ita. Me ya faru? Malam wane ya faɗi sunan wani, shi ma har yanzu na yana na a raina na riƙe shi. Shi ne ya sa ni ice in nai zan yi kuɗi. Aka kirawo malamin shi, a ƙarya ake min, ni ba ni na sa shi ba. Ya ilahil alami, duka sunayensu musulmi ne, amma Allah ya ce wala taqrabu zina, ko da uwar uban wa ma kar ku zina. Sannan kuma zina mafi muni, zinar muharrim, ma'ana waɗanda yake yan uwan juna, to kuma ina ga zinar uba ga yarsa. Amma shaidan ya ce yayi, ya bi wannan shaidanin da a baya muka ce Allah ya ce alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ban gaya muku ‘yan adam ba, ban yi muku umarni ba, kar ku yadda ku bi shaitan, makiyanku ne. Aka bi shaitan dan ai kuɗi. DPO yake tambayarsa a rediyo cewar yaya kai kuɗin, ya ce wallahi kullum talauci nake karawa. Ashe dan kayi tsafi ko dan kai shirka ba dole ka samu biyan buƙata ba. Kuma inda za ka samu biyan buƙatar, wallahi sai ya zame maka asara a gaba, sai da Allah ba zai karya ba. Allah ce wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk ta inda matsafi izo, wallahi ba zai rabauta ba, ba zai rabauta ba. Ma'ana aini watan babu aini ko bukatarsa ta biya, sai ka gansu ga su nan, ka gan shi waga-waga, ka gan shi ba hankali, ka gan shi wani iri, da matsafan masu yin tsafin da wanda ake wa tsafin, duk za a gansu babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali, ba sa bacci nutsatse, ballantana su abu, kuma suna haugiragiya, suna hauma hauma, saboda me? Suna bin shi. To da haka shi sa Allah madaukin sarki ce wattakhadhu min dunihi, min dunillahi aliha, suka riƙa wasu abebaɗan bautar ba Allah ba, wanda ba su ma halitta musu ko da ainihin watan kifi da za su ci ba su halitta musu ba, kai ko faran nan ba su halitta musu ba. Amma wanda ya halitta mana abin da za mu ci da abin da za mu sha da abin da za mu hau da abin da ranmu da komai da numfashinmu da waye, suka ki gode ma, suka ajiye shi, suka je suka yi bautar aini watan wani Allah. Me yasa suka yi? La'allahum yansurun, ko sa samu taimako, ko a taimaka musu a duniya, ko a ba su wani abu ainihi wato a nan duniya, ko a lahira a hana a yi musu azaba. Allah ce la yastati'una nasarahum, ba su da iko, ba za su iya, ba su da iko ma, ba su da ƙarfi, ba capacity, babu yanda za a yi, ba wani abu kamar ai, kamar ma ba za ta misaltu ba, saboda kamar halittar Allah da Allah ta ina za ka misalta? Duk duniyar in mun tare mai dami. Allah ce ku ɗan adam ɗin nan ku sani, da mutanenku da aljanunku da na farkonku da na ƙarshenku, wallahi idan za ku tare gaba ɗaya bisa ku cutar da ni ba za ku iya ba, ba za ku iya cutar da ni ba ni Allah. To zai aka taya za a yi? Idan ba za a iya ba, to wa zai kuma hana shi? Wa zai je? Kuma shi in yi hukunci ba a tsoro, abin da ya ce kenan. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Me ya ce? Wala ya khafu uqba, baya jin me zai biyo baya. Amma duk girman shugaba a duniya da ya tafka wa mutane tafka tafka, sai ka ji na kwane kwane, ni fa babu ruwana, wallahi ba ni ne ba, su wani ne suka yi, ka fa a zarge ni dan Allah. Saboda me? Yana tsoron makomar kada jama'a su yi tawaye, in su yi tawaye sun fi karfinsa. To shi Allah baya tsoron tawayen kowa, ba wanda zai iya tawaye. To ya kuke tsammanin har wasu za a ce wai za su iya cin nasara akan Allah? Shi ce sai Allah ce la yastati'una nasarahum, ba za su iya taimakon su ba. Wa hum lahum jundun muhdarun, su karan kansu masu wanda aka bautawa da waɗanda suka bauta musu duka rinduna ce da Allah zai tarkata su gobe kiyama, ya tara su a gaban su aini wato da gumaka da abebaɗan bauta da wayanda busa a bauta musu ba. Kamar suwa? Kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bai ce kowa ya bauta masa ba, an bauta ba, to sai a tara da yan bautar cross da Annabi Isa. Kai ka ce a anta qulta nasi kuni ba abin nan wa itta'duni wa ummiya ilahaini min dunillah. Kai ne ka ce daman aje a riƙe ka da kai da ainihin watan babarka ba Allah ba mai bauta. Ya ce Allah ina faɗi ka sani in bauɗe ba ba ya ma zan faɗa abin da ban da haƙƙi, haƙƙi na ne a bauta mu, ni ba haƙƙi na ba. Annabin Allah, mursalin Allah, ulul azam ba shi da wannan haƙƙin, ina wani ɗan adam ƙato ga haƙƙin? Babu wani haƙƙi. Duk wanda ya ce ka bauta masa, aini sunansa ƙaton banza. In baka san ƙaton banza ba, to shine ƙaton banza wanda zai fito ce a bauta masa, ƙarya yake, ba shi da wannan haƙƙin. In ko bai sa ka ba, to gobe kiyama zai barranta da gare ka, zai gaya maka shi ba shi ya saka ka ba. To ballantana kuma kawai dutse yana zaune a ƙasarsa, ka je ka ɗauke shi ko itace ko wani abu ka sassaka, ka je ka kawai tayar, ka zo ka ce kai ka samu abin bauta, kuma yi maka babu ruwansa da kai aini wato.
Allah ya ce don haka duk za mu tara su aini watan a gobe kiyama, ya zamanto aini watan sun zo gaban Allah. Da haka Allah ce fala yuhzinka qawluhum, abin da suke faɗi ya manzan Allah dangane da kai, ko kai matsafi ne ko makaryaci ne ko menene kai, ka idame ka, ko kai mai wa'azi, abin da ake faɗi cewar ba ka da wayo, kai baka san laggar zaman duniya ba, kai baka san yadda ake asara kuɗi a duniya ba, kai baka san yadda ake a samu mulki a duniya ba, ai ƙarya ake da yaudara da ha'inci da cin amana da kaza da kaza da kaza, ai tsafi, ai shirka da Allah dan a samu abun duniya, ai daga baya sai a tuba. Wa ya san ranar mutuwarsa? Ba ma ranar mutuwa ake tambaya ba, wa isan garin da zai mutu? Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, rai bata san ma ina za ta mutu ba. To ka san sanda zaka mutu da zaka ce bari kai shirka, kai duk abin da kai dama dan ka samu biyan buƙata? Kar i dame ka a ce maka soko, a ce dolo, a ce mara wayewa, a ce kai baka sanya ake neman duniya ba. Rabu da su, zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zauna akan tafarkin manzon Allah, yi kira irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mai azurtawa sai Allah, ba mai tsiyatawa sai Allah, babu mai ba da girma sai Allah, ba mai kaskantarwa sai Allah. Girman da Allah ibada na gobe kiyama, in dai girman gobe kiyama zai amfane ka shine girma, amma wallahi duk girman da gobe kiyama zai kaskantar da kai ba girma ba ne. Don haka shi sa Allah ce fala yuhzunka qawluhum ya Rasulullah, abin da suke faɗi kada idame ka, kai ma mai wa'azi kada idame ke na. Inna na'lamu ma yusirrun, hakika mun san abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, mun san abin da suke bayyanawa. Duk makircin da suke dare da rana mun sani ya manzon Allah, babu abin da zai same ka dangane da ainihin kulle-kullensu da kuma makircinsu. Na'am.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara jan hankali na ainihin watan bayansa. Ya ce, awalam yaral insan, shin ɗan adam mutum ba zai yi duba ba ne? Anna khalaqnahu, mu ne fa muka halitta shi, ba shi yayi kansa ba. Ƙarya fa yake, duk wani ƙafafa da wani takawa ɗaiɗai da wani mutum ya taka ɗaya ya ɗauke ɗaya ya ɗauke kai, da wani ya zo ya ce ma ba zai kwaɓa rigarsa ba sai an zaɓe masa, da wani zancen cewar ainihi ga baki ɗaya komai sai an masa shi, sai an yi kaza ya isa, shine mai mulki kaza, shine mai dukiya kaza, shine katafaren malami kaza, shine abu kaza kaza. Duk fa zancen guda ɗaya ne, mani ne wallahi, ba wani abu ba ne, maniyi ne. Allah ce awalam yaral insan, shin ɗan adam baya gani anna khalaqnahu min nutfatin, mu ne muka halitta shi daga ainihi watan mani wanda in ya taba jiki sai ai sauri a goge, ba mu ba ne ya zamanto daga nan ne aka samar da shi. Fa iza huwa khasimun mubin, sai gashi kuma ya zama mai rigima, mai bayyanawar rigima, yana gwada ya isa, ana ta gwagwarmaya da shi. Ka bi Allah, ba zan bi ba. Waye Allah? Ka bi manzan Allah, ba zan bi manzan Allah ba. Ka tsaya akan daidai, ba zan tsaya akan daidai ba. Wace ce daidai? Ban san ta ba ma, ni kawai kaza zan yi. Ma'ana aini waton ana ta fama ana rigima da ɗan adam aini waton cewa ga baki dai shi dole sai ya kuga kansa zuwa ga ainihin watan wuta. Shi sa Allah ce ainihin watan fa'iza huwa, sai gashi khasimun, mai rigima, mubinun, mai kuma bayyana wa rigima. Ba ma ya ɓoye wa rigimarsa da Allah, baya ɓoye rigimarsa da addinin Allah, baya ɓoye rigimarsa da masu ainihin watan wanda suke kan addinin Allah. Allah ce wa darabna lahum masalan, haka nan kuma mun buga musu ainihin misali, ainihin wa nasiya khalqa, Aini waton sai ya zamanto ya manta ma wane ne shi, ya manta halittarsa aini dan adam, cewar ya manta ma me aka yi, ya aka yi aka samar da shi, aini waton ya manta. Sai kawai ke ganin menene aini waton dan an ce za a tayar da alkiyama. Qala, sai ce, man yuhyil idam, waye ya isa ya ainihin watan raya kashi aini waton wahiya ramim, alhalin ta rididdige, kashin ta rididdige, wai za a tada alkiyama? Wannan suna nan har a yanzu ɗin nan, wasu ma a rigar musulunci suna rabu da su, wane zance wani kiya, wannan duk ba wani gaske ba ne kawai alkiyama, amma za a tada mutanen nan. Malam, mutanen nan tun yaushe suke mutuwa ba tashe su ba sai yanzu. Kawai damfara ce irin ta malamai, ba sa so mu yanda muka ga dama, kawai so suke yi su dinka gaya mana da abin da muka ga suka ga dama mu yi da kuɗin mu, cewa akwai wata zakka, sai akwai wani kaza, akwai wani kaza, su zo sai a wani sadaka, sai a yi kaza. In mulkin mu ne so suke mu saurare su, mu ne da mulkin amma suna jira, ai akwai adalci, ai akwai afuwa, ai akwai rangwame, ai akwai tausaya. Kawai suna so ne sun fito da yan hikimomi kawai na su zama mu ne da mulki, su suke mulkan mu. Ba za a tada alkiyama, to yaushe za a tada alkiyama? Bayan kashishuwa sun diddige, yaushe ne za a tada alkiyama? Allah ce sai dai ai wato suke cewa, qala ya ta man yuhyil idam, wane ne zai iya ainihin watan raya kashi wa hiya ramim, bayan ta riddige? Ma'ana ki suna gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam istizan. Qul, Allah ce ka gaya musu ya manzo sallallahu alaihi wasallam, yuhyi allazi ansha'aha awwal marra, wanda ya farar da ita tun bata nan shi zai raya ta. Ai da ba kashin ko duk tsiyarta, to wanda ya samar da ita shine kuma zai raya ta in ta diddige. Ko za a ce babu wanda ya samar da ita ne, ko kuma bata samu ba ne ma gabaki ɗaya? Ma'ana ainihin waton idan dai kun yadda akwai wanda ya samar da ita, to wannan shine ko zai raya ta. Wa huwa bi kulli khalqin alim, shi ko wallahi dangane da dukkanin wata halitta masani ne. Kowace halitta kuka gani, ku ne kuke ganin ga sabuwar halitta, shi ta tsufa, ta daɗe da bayyana, babu wani sabon abu. Sai ka dace wani sabon halitta ta bayyana a gari kaza, ko a ƙarƙashin ruwa, ko a kan tudu, wani sababbin mutane, wani sababbin wani abu a ruwa, wani a kan tudu, ba wani sabo. Duka wata halitta shi Allah ya san da zamanta, ya san a inda take, kuma ya san matsayinta, kuma ya san yadda zai daita. Haka Allah ce, allazi ja'alakum minal shajari, Allah shine wanda ya sanya muku daga aini wato bishiya al-akhdar, bishiya wacce take ainihi wato koriya, naran, ya sanya wuta. Ma'ana aini akwai itatuwan da suke a cikin daji, bishiyoyi ne, amma in ka ɗauke su in ka goga da juna sai wuta ta fito, kuma suna jan, suna koran na, suna ɗanyen wannan kenan. Ko kuwa bishiya aini an san ta ruwa ce duka a cikinta, shi yasa kake ganin tana toho tana rayuwa. Amma Allahn da yake kashe ta ya mai da ita icen wuta a ƙone ta, ta riga ta mutu ainihi, wannan Allahn shi ne dai wanda zai tayar da matacce. Ba kwa mamaki yadda ya sa muku wannan? Kuma in yi ga dama icen da ya bushe kuna tsammanin ba zai tashi ba, in kuma aka je ka tsinki icen zogale ko ya kamar ya bushe, ka dasa shi ka bashi ruwa ka ga ya za a kare, sai ga kuma ya kama toho ya fito. To Allah da i wannan aini watan ba shi da iko ya zama ya halitta? Fa idza antum minhu tuqidun, sai ku gan shi wannan icen da yake aini watan da aini ɗanye ne, kore ne, ya bushe, kuma sai ku ga kuna ta kunna wuta a jikinsa, ko kuma irin wa'ancan itatuwa waɗanda ake haɗa su su bayar da wuta, sai ku ga aini watan kun samu aini watan kuna samun aini wuta daga gare shi. Na'am.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Na'am, to sai Allah ya gama maganar gaba ɗaya.
Yace kai ku tsaya, a walaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard? Shin ainihi watan ba zai yiwu wanda ya halicci sammai da ƙasa ba gaba ɗaya da abin da yake cikin su, wanda ita da abin wannan ƙasar tamu ba a zancenta, wanda suka san ilimin sararin samaniya su sun san a nan ne al'amarin yake. Shi sa Allah ya ce ya nuna wa Annabi Ibrahim malakutus samawat tukun kai ce al'arab. Sannan aka nuna ma menene sammai, in ka san menene sammai suke ciki, abin zai gigita ka, saboda abin girman ya wuce hankali. Abin da ke cikin sammai na taurari da rana da wata da abubuwa da halittu da mala'iku da menene ya wuce ainihin hankali mai hankali. Allah ce to shin ba kwa ganin Allah ya khalaqa samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasa ɗin nan, bi qadirin, yana da iko ala an ya khaluqa mislahum, bai kuma yi da iko ya kuma halitta kamar su? Da can da i wani ne ya bashi dabara ko ne ba cikin ka hikima, ko sun haɗa kai da wani sun yi ne an yi wata bala. Allah ce haka ne, tabbas yana da ikon yin ne. Wa huwal khallaqul alim, shine fa mahalicci bajinta a halitta, kololuwar mai iya halitta, baya kwafai baya kwaikwayon na kowa, shi yake kaga halitta daga ba aini babu, shine albari'u mai kagar ainihin halitta, al'alim ko masani, yanda yake son halitta haka za ta faru aini watan shine wannan Allah. Menene wahala a cikin aikin? Babu wahala cikin aikin Allah. Domin me? Innama amruhu, hakika al'amarin Allah yadda yake, idza arada shay'an, in yi nufin wani abu ya faru ya afku, kawai abin da yake akwai an ya lahu, zai ce da wannan abin ne kun kasance, fa yakunu, kuma sai abin ya kasance. Kuma kasancewar Allah ba irin wai aini watan tawa ba. Idan Allah ya dubi wani, ya dubi dokar daji zai mai da shi gari kuma babban shahararre, yana garin zai ce to wa Allah zai rubuta mun mai da wannan gari, daga mutum ɗaya zai kawo ya ajiye a garin, ya je iyo aure ya kawo wata macen su zauna a garin. Daga wannan matar zai dinga rayawa, abin yana tafiya yana tafiya yana tafiya har garin ya cika ya komai. Kuma inda ya rubuta wane ya auri wance rana kaza ga watan kaza ƙarfe kaza da minti kaza za ta samu ciki kaza, kuma za a yi kaza, za mu sa musu kaza, za su zama su kaza lokaci kaza, za a yi kaza lokaci kaza, za su yi arziki lokaci kaza, za su rasa. Ko duka waɗannan al'amarin haka zai faru. Kamar ya ce wannan corona virus din kawai Allah ya kaddara, ba ruwanmu wanne ya kaga ta ba wani ba ne ya kara ta menene ake yi, duka Allah ya kaddara wannan lokacin za a yi wannan abin kawai, kuma ya iyakance masa time. Kuma in time din yayi, ko ana so ko ana ki, ko an yadda ko ba a yadda ba, ko da magani ko ba magani, ko da rigakafi ko babu rigakafi, wallahi sai ta tsaya cak kamar ɗauke ruwa. Sai dai a ba da tarihi a ce an yi wani abu da can COVID-19 ko coronavirus. Sai da dama Allah ya san da wannan. Sai haka shi kenan kawai. Abin da mai rage menene kawai? In abu ya kawo kaddara irin wannan kauniya kawai shi kenan, inda wani tsari ka bi. Kamar inda ya kawo ruwan sama ka je ka shiga ainihin inda ruwa ba zai dake ka ba, ka fake ka in sa ma zazzaɓi. To haka in an zo an ce da Allah a zauna a gida a zauna. A da Allah a rage zirga-zirga a rage. Da Allah a yi kaza a yi kaza a yi kaza, shi kenan a yi. Amma ya kamata mu kuma muna roƙon hukumomi da kuma likitoci tsaya da Allah gaya mutane gaskiya. Fa tsarin fa da ake a duniya daban ne ba. Kullum ci gaba ake a cikin wannan tsarin. Cewar baya yiwuwa ainihi waton a haɗa abubuwan su zamanto sun rikice. Su likitocin ya kamata su samu ci gaba. Cewar ainihi ga yanda ya kamata a yi. Ya kamata ya zamanto su gano yanzu cusa mutanen da ake yi ma a wani lokacin su ma matsaloli ne masu zaman kansu. Cewa mu san irin gidajenmu, gidajen Turai ba irin su ba ne muke da su ba. Gida ne za ka tarar da wani ainihi ya kai 75 by 50, mace ɗaya ce ko namiji ɗaya ne ko miji ma babu ko matar ma babu suna nan, ko kuma mutum ne da 'ya'ya guda biyu. Mu kuma nan muna nan muna awon igiya, muna cikin gidaje 'yan ƙanana. Gida ne ga baki ɗaya 50 by 50 sai ka tarar da mutum 30 ko 40 a ciki. Wajen mata biyar ko shida na aure da 'ya'yaye da me duk ka ce su kunsu ba ka wata hikima ba. Sai mun yi tunani, mun yi tunani da kuma mu rabu da iya kawai na tura. Tura suna iya nasu, mu ma mu iya namu, mu yi hangen abin da za mu hango mu ma mu kwaci al'ummar mu daga cikin wannan ainihi watan bala'in da ya riga ya faru. Kamar lokacin da aka yi ɗa'usul amwas, wanda kowa san ta shahararriya ce lokacin Sayyidina Umar bin Khattab.
Da aka zo abin da aka yi ba ma zance ba ne, zance aka yi ku je ku ware jama'a, ku daina zama a gangare, in ji Abdullahi bin Habibullah, ya ce ku hau kan duwatsu ku wawwaru. Sai Allah ya kawo ƙarshen abu. Sai da ba sanyi ga zafi a wurin duwatsun da wannan ta mutu. Suna ka aiki wannan mu haka za mu yi tunani. Ya kamata mu ya zamanto kwakwalen likitocinmu na Afirka da na ƙasashe daban-daban, kowa ya dinka duba wadda ƙasarsa, a dinka ba da damar yin bincike, a dinka ba su aini kyakkyawan albashi, a dinka ware kuɗaɗe masu yawa ana bincike, ana burin ƙasa kwakwalensu suna iya fito da abubuwan da ya dace da mu. Amma kullum zamanto kwafai ne muke kawai, sai wancan ya yi sai mu kayan aro ba ya rufe katara wallahi. Ya kamata i zamanto cewar ba mu kunsa dukiya ba ne muhimmi a cikin aljihunan waɗansu mu ko manyanmu, ko mu kunsa aini dukiya a wajen manya-manya, ƙananan mu ƙyale su, kowanne da baiwar da Allah ya masa. Mu bari likitocinmu, injiniyoyinmu, waye namu, kowanne mu ba kwakwalwarsu ta motsa, mu ba su kayan bincike, mu ba su kuɗi, mu ba su wuraren bincike, mu sai masu kayan bincike, mu ba su damar faɗaɗa ilimi, sai ya zamanto suna shawo mana kan matsalolinmu aini wata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana wannan bala'i, ya kawo mana ƙarshensa, kuma waɗanda Allah ya jarraba suke ciki Allah ya ba su lafiya, waɗanda ba su kamu ba kuma Allah ya tsare su, waɗanda kuma suka riga mu gaskiya gidan gaskiya ko ta fuskar ainihin watan COVID-19 ko ba ta shi ba ne, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Mace-mace da muke kuma ake mana, Allah ya yi mana su. Sannan kuma ainihin watan ruwan sama, jama'a mu koma mu roki Allah ruwan sama, kuma mu roke shi ya kwanye mana wannan bala'i. Idan Allah ya ba mu ruwan sama da niyyar wanke wannan bala'i, lokaci guda zai yanke. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. Allah ka shayar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.